Su kwai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne. Hey, hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani.
Kai, bayan Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Muna lafiya.
Lafiya.
Da Allah taimako nake nema.
Wane irin taimako?
Eh, mota ta ce na kusa ƙarasa gidana kuma ta mutu a nan. Shine nake neman taimako da Allah.
Kai, to tura ma ita za mu yi, mai gida.
Eh, tura ta nake so ku yi.
Ok, to ba damuwa, da sharaɗi, amma za ka biya mu.
Taimaka min, ni da kuka gani nan gaskiya ko sisin ko ba ni da shi.
Kai, kake da wannan tunjimemiyan motar, mai gida, kuma baka da ɗan hasafi.
Wannan ai ikon Allah ne kawai, sarautar Allah ce. Amma wallahi ban da ko kwabo, a taimaka min saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Za mu yi maka saboda girman Allah.
Na gode.
Da bakwai, waje. Ya ci.
Na?
Alhaji, taimako ba za mu yi maka.
Na? Yawwa, na gode, Allah ya saka.
Ya za ka shiga cikin mota?
To.
Ai fitowa za ka yi, mai gida, mu tura gaba.
To.
Yawwa. Cire ko ya jafface in za ta baka wahala, mai gida, ya mu tura ma.
To.
Hawa.
Ba komai, na gode. Ai hakan ma da aka samu an gode.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa, hey, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni.
Ai Alhaji, ya ambure. Yawwa. Ah.
Sannunku fa, sannunku, na gode, na gode, na gode, sannunku, Allah muku albarka, Allah muku albarka, Allah muku albarka, na gode.
Ban gane ba.
Baka gane ba?
Sai ba ka ba mu wani abu ba ba.
A'a. Amma tun farko ku da na ce muku arzikin Annabi Muhammadu, kuka ce kun amince.
Ai ba za mu ƙi ba saboda girman mai duka.
To kuma ba shi kenan ba, kuma na ga motar nan dai da ta mace ni ma na sha wahala. Domin motar nan hadda ni aka tura ta.
Haka ne.
Ni ma sai da kuka sa na cire babbar riga ta aka yi turi da tare da ni.
Haka ne, kamar yadda ka faɗa, ba za mu taɓa ƙin yi ba saboda mai duka.
Haka ne.
Amma in ka ga mun bar ƙofar gidan nan, idan ba sai an biya mu ba Allah ya tsina.
Amma ba haka muka yi da ku ba ko?
Wallahi sai an biya mu.
Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma na gaya muku ban da kokobo. Zuwaira.
Dadi, lafiya?
Lafiya kalau, daga ina kike?
Wallahi na dan fita ne.
Wallahi na to na kusan ƙarasowa gida mai ya ƙare. Wannan yara Allah ya kawo su, na roƙe su na ce arzikin Annabi Muhammadu. Saboda sun nuna in ba su wani abu, na ce ba da ko kwabo. Suka ce to za su tura mun saboda manzon Allah. Zuwa rani ma na cire babbar rigata aka yi turin motar nan tare da ni. Sai da muka zo ƙofar gida ina musu godiya sai suka ce sai an ba su wani abu.
Nawa ne kuɗin?
A, mu ko nawa aka ba mu ma karɓa za mu. Ai.
Zuwaira, Allah muke albarka.
Mu bakwai.
Zuwaira, mu je gida.
Mugun bawa, mugun bawa. Hey, hey, hey.
Ga ta nan ta taho. Lallai lallai ku yi min takin uba a nan.
Malam, lafiya kuwa kawai zaka zo ka sha ta gabana?
Ki haƙuri 'yan mata. Lafiyar ce ta sa haka.
Au, daman wai kai ne? Yau kuma wani irin aiki kai da zan biya ka?
Babu aikin da nai, sai dai yau sata aka yi mu.
Sata kuma? Wace irin sata kuma me aka sace maka?
Ke ce kika yi min sata.
Malam, wace sata kuma na yi ma?
Zuciyata kika sace. Lalle lalle ki ƙoƙarin damun da ita. Don Allah nan ba da jimawa ba. Mu zuba. Sallau.
Na'am mai gida.
Na ga alhajin ne yana ƙoƙarin ya ba mu matsala kan 'yarsa. Wane mataki kake ganin ya kamata mu ɗauka?
Oga, ina ganin abin da za mu yi kurin mu lallaɓa sa. Mu yi masa ladabi.
Domin tabbas idan ba haka ba zai ba mu matsala.
Haka ne, amma na kamu da san yarinyar nan ba kaɗan ba. Na rantse da Asamadu, duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da yarinyar nan, idan ba sai na ba ƙasa ajiyarsa na shekara 50 ba, Allah ya ɗau raina.
Na san da haka oga, amma kuma tabbas sai mun bi shi a hankali.
Lallai cewar na fahimci hakan nima.
Amma fa mai gida, na fahimta kamar ita ma yarinya tana son ta ba mu matsala.
Ka bar magana wannan yarinyar. Na san nan ba da jimawa ba za ta kamu da soyayya ta, kuma za ta soyayya alaƙa nan kusa.
Haka ne, amma tabbas idan muna son haka ta faru sai mun canza takonmu.
Canza taku? To canza taku kamar ya kenan?
Sai mun nuna ma yarinyar nan da iyayenta mu fa mutanen kirki ne. Wancan lokacin ma akasi ne aka samu.
Haka ne. Sallau, wannan shawarar taka ta yanzu ta ina za mu fara?
Ta kan yarinyar za mu fara. Ka fara sai zuciyarta da kyawawan ɗabi'u.
Wannan haka yake Sallau, amma hakan ba za ta taɓa samun damar yiwuwa ba sai da taimakon ku.
Babu matsala mai gida, in dai mu ne kar ka samu damuwa. Za ka samu haɗin kanmu kamar yadda kake buƙata.
Kai ɗan bebiya, ƙaramin ɗan lawa, da fatan ka ji abin da muke.
Eh, na ji mai gida, na ji komai.
Kai, ka dalla yi mana shiru da Allah. Din na fahimci abin da kake son faɗa. Yi mana shiru, haka ƙara wata magana a nan. Da fata in muka baka za ka yi magana, haka kai man gariba baka gama faɗa abin da kake son faɗa. Kai mana shiru kawai.
Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Dan Allah dan Annabi ka daina bibiya ta daga yau, kar ka zo ka ja min matsala.
Matsala kuma wace area? Zuwaira, ya kamata ki gane ina son ki.
So kuma? To bari an gaya maka, daga yau tun kafin ka makara ya kamata ka cire ni daga zuciyarka.
Saboda ba zan iya ba Zuwaira.
Me yasa?
Saboda zuciyata ta kamu da tsananin sanki tun kafin ankara.
To ai kon ka gamu da wahala dan ba zan taɓa son ka ba.
Saboda me?
Saboda ba zan iya soyayya da kai ba.
Haba Zuwaira, me yasa?
Saboda na farko kai ɗan jagaliya ne, kuma na biyu ka min kankanta da yawa.
Haba eh Zuwaira, ni ba ɗan jagaliya ba ne. Kin gane? Kuma na biyu eh tsayi ne ban gama yi ba. Kin fahimta? Amma wallahi ina matuƙar ƙaunar ki. Ke kin san iya wuya.
To sai ka bari idan ka gama tsayin sai ka dawo.
A'a ba da mu. Zuwaira, wallahi in kika rabu da ni zan iya mutuwa.
Ka daɗe ashe baka mutu ba.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni.
Gaskiya na daɗe ban haɗu da yarinyar da ta hana ni bacci ba sai jiya.
Haba mai gida, kana nufin 'yar gidan alhajin nan?
Ƙwarai kuwa.
Ai wannan mai gida mai sauƙi ne, tunda mun san gidan kuma mun san sunanta.
Haka ne, amma fa ba a nan gizo yake saƙar ba.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa,
Amma fa kada ka manta da irin rashin mutuncin da muka yi wa Alhaji a wancan lokacin.
Haka ne, amma kuma ni ina ganin wannan ba abin damuwa ba ne.
Me yasa ka ce haka?
Ai ina ganin kurin ƙoƙarin zami ka sato zuciyar yarinyar. Idan ka gama da yarinyar, da uban ba matsala ba ne.
Anna haka yake sallau. Yanzu ya zami gano yarinyar? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Faisal Ahmad, kiyan mugun bawa. Ci gaba da kasancewa da sabon shirinmu mai suna Mugun Bawa, wanda za mu ringa kawo muku shi daren Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare in Allah ya yarda. Inda rabbana. Adakun ma adakun, adakun min inda layi. Ni dai yau ban ji daɗin rayuwata ba, domin ga ofisa ya kama ni a abin da ban aikata ba, kuma sakamakon ina aikata kala-kalan shi a baya. Roƙon da nake masu irin halina, don girman Allah su tuba su daina. Ni ga yanda rayuwa ta yi da ni, ban ga da kyau, kuma in Allah ya so ya yarda ba zan ƙara ba. Amma a sani ban yi ba, in aka kai ni gidan yari a abin da ba ni na aikata ba, za a samu gagarumin matsala in na fito. Na rantse da sarkin da ya busa numfashi ɗaya bayan ɗaya, wayanda suka sa aka yi min haka ba zan taɓa ƙyale su ba, ba zan taɓa raga musu ba, sai na cuci kowa. Amma ni ina bin iyayena da koren su, ba zan taɓa aikata wannan abun ba. Babu damuwa, inda rabbana ba wahala.
Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi.